Jama'a masu sauraro da kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da malamai masu baiwa iri-iri. A wannan lokaci, kamar yadda muka saba, kuma wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da wato 13 ga watan 1 shekara ta 2024, mun sake zagayowa wajen Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Malami ne wanda kowa ya san yana da baiwa kala daban-daban, kuma kowa ya san Autan Mamman, ya san yana daga cikin manyan malaman Autan Mamman, wanda yanzu malam Autan Mamman baya wasa, baya dambe, kowa ya san gwani ne, kuma yaran gwaninka ne malam, yaranka ne, kuma kana cikin manyan-manyan wanda suke taimaka auta. Malam, a cikin wannan fira da ƙarshe za mu ɗan taɓo da yanayin dawowar shi auta wasa, don mutane sun sa ido suna so su ga dawo Autan Mamman wasa da kuma ya abin yake. To malam, kafin dai mu nutsa mu ci gaba da wannan fira, a ƙarshe za san masu sauraro da kallon mu za mu so mu ji yanayin dawowa Autan Mamman fira. Wannan malami, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, yana daga cikin manyan manyan malaman da suke taimaka ma a shi Autan Mamman. To malam, barkan ka da shigowa wannan zaure.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai kamar da duniya ta sani, Baiwa daga Allah. Kano ma mazauni garin Kaduna.
Haka ne.
Ilimin ban wasa da garina na Kano ma.
To akar makalla, kamar yadda muka saba, gashi na zo na tsince ka a gida. Na yi tattaki tun daga jihar Nasarawa na zo na same ka. Na kuma same ka malam kai wasu manyan ayyuka wanda sabanin ayyukan da na saba zuwa ina gani. Da farko na zo na same ka da wani bawan Allah wanda ya takakkiya tun daga ƙasar Saudiya ya zo wurinka, da wasu kuma da suka yi tattaki tun daga jihar wato Taraba, su ma sun zo na same ka malam kayi musu aiki. Malam, bara mu fara da wanda ya takakkiya daga ƙasar Saudiya. Wannan aiki ne wanda zan iya cewa kusan mun daɗe mu sami irin wannan aiki ɗin ba. Malam, wani ƙarin haske za ka yi mana ga masu sauraro a taƙaice game da wannan aiki da kai yanzu?
Eh to, gaskiyar magana shine kamar da kace baka taɓa ganin irin haka ba. Ita baiwa Allah tana da yawa. Ayyuka na gaskiya suna da yawa, kashi daban-daban na taimaka ma al'umma. Wa Allah wanda jini shafa ne, ko kuma wanda shi a jinin aka tura shi, ko a'a wanda aka son a hankalin shi ya ɓace ne aka haukatar da shi, ko wanda adda wani kujera na mulki ne ake son ko ta halin yaya sai ya bar wannan kujerar, domin idan aka tura mata hauka hauka ce aka gaba magana mulki. To duk suna yin ma mutane haka nan, su sai in ce kusa abokan gaba kenan. To duk ana taimaka ma al'umma wajen wannan baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu. To shi yasa ka tarar da wannan gumurzu da ka iska kuma na yi cikin ikon Allah, kuma na yi nasarar wannan al'amari.
Malam, wannan bawan Allah da ya zo daga Saudiya, wanda ya ga aikinka tun yana ƙasar Saudiya, kuma Allah ya kashi wannan gari na Kaduna zuwa wurinka yau.
Na'am.
Malam, me yake faruwa da shi?
Ya haɗu da wasu azzalumai ne suka haɗa shi da miyagun iskokai, yanzu yana samun matsaloli daban-daban. A gaskiya na tausaya masa yadda al'amarin ke faruwa, domin akwai ci amana cikin al'amarin. So shi yasa ka isko ka riski aikin nasa, kuma cikin ikon Allah aka taimaka masa domin ya samu kauce ma wannan cuta da aka yi masa. Misali na akwai wanda suke zuwa ma daga Amerika da sauransu. Mutanen Dubai ma waɗansu suna zuwa wajena. So alhamdulillahi, gaban ka dai yana ganin ka ma tattauna da shi, shi kan sha godiya akan na farko dai tarban da muke masa da kuma gudunmuwar da muka yi masa na yadda zai samu lafiya cikin ikon Allah. To kaga wannan ma sai mu Allah subhanahu wataala godiya akan wannan.
Haka ne. Akarmakalla, akwai bayan Allah wanda su kuma suka zo daga jihar Taraba. Su ma na riske su a wannan wuri. Su kuma ya aikin su ya kasance malam, an samu nasara ko kuma dai akwai saura?
Eh, su ma alhamdulillah, domin lokacin da na kalubance abin na fahimci ciwo din kuma na aikin kuma na nasara cikin iko Allah, domin ita wannan mara lafiya ma ba tashi ba sai da wannan ciwo na tabbatar da ya tafi. Sannan da izinin Allah kuma da ta da ita.
Haka ne.
Eh.
Aka makalla, wannan aiki za mu iya cewa aiki ne wanda shekara da shekaru kana yin sa. Kuma me kake fuskanta? Ka taɓa karo da wani saɓani ya zama ka yi aiki ba a yi nasara ba?
Eh to, shi al'amari na Allah ne. Ba zai yi duk aikin da ni in ce dole sai an warkewa. Ita warkewa daga Allah take. Illa baiwa ne Allah bani, ya zan in taimaki jama'a in na ga abun. Wanda ban gani ba zan ce mata ni ban gani ba. In ban san abu zan ce gaskiya ban san shi ba. In na ga abu kuma na san da zan in taimaki mutane, to da izinin Allah kuma zai ƙoƙari iyakacin yina. A sani na san cewa insha Allah in nima mutum 100 aiki, da izinin Allah mutum 90 Allah zai ba su lafiya ko 95. To kaga sauran 10 ko sauran 5 in Allah subhanahu wataala bai so ya ba su lafiya ba ta sanadina ba sai da zai da su ba. Ila ma sai su je wajen wani wanda bai kai rabin rabin bai wata ba, in ce Allah ya karci su warke su warke.
Haka.
Abin na Allah ne.
Allah shi gafarta wannan ayyuka naka.
Na'am.
Kusan za mu kusan kowane lokaci muna tattauna da kai kuma muna tambayar ka akan gado. Na san malam ya gaji wannan aiki din ne kamar yadda ka saba faɗa mana, ko kuma dai malam ya sai ya hayi wannan aiki ne kai tsaye?
So gaskiya mahaifinmu malami ne mai karanta da addini. Kuma alhamdulillah Allah an shirya yawan malam akan makaranta yake. Ya karatu kuma ya karanta. Kuma alhamdulillah gaskiya ni to yana dan ƙarami na ina biyayya ga wajen mahaifina. To yana dan ƙarami na alhamdulillah mahaifina Allah ya fahimtar da shi cewa akwai baiwa da Allah ya bani. So kuma alhamdulillah shi ma mahaifin nawa yana taimaka ma al'umma don malam duk wani abu da ka zo da shi malam ba kuɗi yake nema ba gaskiya. In ka gwada kuɗin ka malam mana ƙyale ka. Amma himma mutum ne mai sauƙin kai. Idan ka zo kana neman addu'a malam hankalin shi ya kwanta da kai, zai iya tambaye ka abin da ke damun ka, kuma malam zai taimake ka ya maka addu'a ya taimake ka akan matsalolinka.
Haka.
To alhamdulillah kuma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wataala ya sa ni ma ban rabu da Allah ba, ban rabu da addini ba. A tafarkin da malam ya aje ni alhamdulillah kullum ina nan ina ma mahimmu addu'a da Allah ya gafarta masa, Allah sa da shi da rahama, domin ba mu lalace ba alhamdulillah. So ala kulli hala ala kulli min bisa wannan turba ba ni da wani abu da zan yi ma Allah subhanahu wataala illa godiya, ma Allah subhanahu wataala godiya, saboda duk inda zan je in yi aiki Malam Aliyu alhamdulillah gaskiya Allah na ba nasara sai ɗan kaɗan daga ciki. Kamar da na faɗi daga baya cewa ba komi ne zan ce dole sai Allah ya da ni ba, abin na Allah ne. Amma gaskiya tsakanin da Ubangiji na sai godiya, domin duk inda zan tunkara akan matsala in dai ni zai wannan aikin to insha Allah sai na nasara. Akwai wani abu wanda ni fahimta da shi gare ni, idan zaka zo guna kana wasu wasi wallahi ko na ma aiki bai yi. Sannan idan zaka zo guna baka dogara ga Allah ba, ila ko wani can wanda kai dai shi ila ko boka ne wanda ba iri na ba, wallahi ko na ma aiki ba ka cin nasara. Amma idan zuciyarka kiliya ka da Allah, ka dogara ga Allah, wallahi in ma aiki bugu guda ne na gama. Amma idan kana ta wani wasuwasi ko kana wani tunani, ka gane ko kuma akwai wani can wanda ka yarda da shi ba Allah ba, a gane, to za ka ga abun ba za a yi nasara ba. Ka bani aiki, ka da Allah ka bani aiki, to insha Allah za ka yi mamakin aikin. Amma idan ka bani aiki ka gudu ka je can, ka gudu ka je can, ka gudu ka je can, sai can in ka je wata wuya sannan ka dawo min, za ka ci samun matsala ne, za ka ci shan wahala ne kawai, za ka taɓa ta dukiyarka ne ka ta wahala kawai. Saboda kana kuma ba zai yi don kai kana son ka ban aiki ba sai ka ce bari ka tura wani ko abokinka ko wani uwanka yana da ɗaya ko yana da ƙani a ce a kai shi, sai in an ga ya warke sannan sai a zo a yi wata. To in Allah ta'ala bai so ni ne sanadin ya warke ba, to shikenan ai ba ni ke warkawa ba. Don haka in ka ma toba ke ma kace sai in wani ya je in ya warke sannan, to wannan kai ka sani, yawa kai ka sani. Amma in dai aikin za a yi ka dogara ga Allah to shikenan. Amma ka ce bari ka turo ka nuna wayo ko wayon kai ba, to Allah ma bai haɗa ma da kai.
Allah ma ba zai ma haɗa da kai tunda kai baka da Allah din ba. Domin ka ce wai sai ka turo ka ga abin da yayi, to ya Allah bai ce wannan warke ta sanadina ba. Kai kila matsalar ka ko matsalar ɗanka, ni ne sanadin a warke, kila Allah a sha addu'a, to sai ka turo wani kai jika, to Allah ta'ala bai rubuta cewa ni ne sanadin wannan ya warke ba, ba zai warke ba. Haka da kai ba sai ka zaman ka.
Malam, kai wani batu a lokacin da kake kan aikinka.
Na'am.
Ka ce idan mutum mai larura ya zo,
Na'am.
kana kallon larurarsa ne tamkar kana kallon talabishin. Malam, za ka yi mana ƙarin haske.
Wannan ai Malam Aliyu ɗan jarida na shayi. Wannan magana kuwa sunan baiwa daga Allah, ba wai sunan ba ne, aikace ne. Aikace ne. Wannan cutar ina kallon ta ne kamar ina kallon talabijin. Kila ma talabijin ma ya zama da matsala, kila ina kallo wata tashi ta ɓace. Amma shi wannan Allah ta'ala yana gwada min abuna kuma in kamo shi. Sai na kamo gaban kowa, kowa ya gani ƙarara. Ni zan kama ciwon. Ko da su likitocin ba su gan shi ba, in aka zo jina, in dai aiki na ne wanda ni zai ba na asibiti ba, to ni zan gano shi. Wanda kuma ba na ba fa, nakan ba da shawarwarin mutane in ce ku je asibiti. Har mutum ya zo jira lokacin na tambaye shi, ka je asibiti? In ce mai eh, in ji kamar ƙaramin asibiti, a'a, ka je babban asibiti. To ni nan waje na abin da ba na asibiti shi nake yi. Abin da ba na asibiti ba shi nake yi. Ka gane ko?
Haka ne.
Eh?
Malam, wasu za su so su ji malam, wai malam yana aiki da aljanu ne ko kuma dai me malam me sirrin malam?
Sirri na baiwa daga Allah, baiwa ce daga Allah.
Eh malam, za a ga kana faɗa da aljanu. Malam shi ma yana da aljanu ne ko kuma dai?
Ai ba wani aljani wanda nake faɗa da shi in tashi hankali shi in rigima da shi irin wanda za a haɗa kai da shi a zalunci mutum ko a ɓata dukiyar mutum, ko mutum yana kan mulki kawai, yana kan kujerar mulkin sa, yaji ana tsikar shi, ana suka shi, in ya je gida bai da kwanciyar hankali, a hana shi zaman lahiya, bai iya bacci, to irin wa'annan aljannun da su nake faɗa. Kuma baka sani ba, ina na akan bakana har yau har gobe, alhamdulillahi, ba a taɓa zuwa da ni wani guri wanda aljani suka yi wani kwamacala ba. Wallahi ni je wannan wurin bai nasara ba.
Malam, akwai abu da yake ɗaurewa mutane kai, shine za a ga malam baya ɗaura guru, baya ɗaura laya, ba kambu, ba komai a jikin malam, amma haka za ga malam yana fafatawa. Kamar sau da yawa dai shekara da shekaru muna zuwa nan muna ganin yadda malam yake kwarabniya da waɗanda aka kawo masa aljanu. Shi ne malam, mutane za su so su ji daga bakin malam yau. Wai malam yana da aljanu a kansa ne ko kuma dai ya batun yake malam?
To kenan ba ma bai bace.
Eh.
Ƙarya ma ce. Ai Malam Aliyu, duk lokacin da ta samu a lokacin ake yin ta. Sunan wani ɗan kokowa wai komai ta ka zama ta zama. To ai komai ta ka zama ta zama a lokacin da abin ya faru, ba wani guru zan ɗaura, ba wata laya da zan ɗaura, haka kawai a lokacin da wato ko a aiki na kana sa ayyuka na suna da yawa. Ko a gidan ɗan sanda wajen aikin da nake ɗan sanda, ko da ya nufa da ɗan sanda, in wani abu ya faru na in ci uban wani ajali, zan ci uban shi ne, ba abu da dame ni. Kuma ko yau ma ai wa'annan ajanu ai iska na, ai an je wajen su, ai su malama ai suna iskanci har su ba su yanga su, to don uban su me yasa nan ba su wannan ba? To don haka nan kul da wani mugun ajani ya ce zai yi wani abu a jikin wani, ya yadda a kawo shi waje mu haɗu, to zai samu matsala. To haka nan wannan magana guru ko laya ko karhu, Malam Aliyu, ni ba haka nan nake ba. Ba haka nan nake ba. Shi yasa suna ya zamo baiwa daga Allah. Lokacin da abu ya faru haka lokacin kawai zan zo in yi shi. Ko ina kuma kaga an sha runa, ai kamar wancan yaron na guda. Kaga na sha ga muku cewa ko wasa za a yi ba sai ya ɗaura laya ba, ba sai ya ɗaura karhu ba.
Garkwancin da ke.
Eh, a je a yi. Shi ma wannan yanzu muna nan muna shiri, ba autan Mamman ba, zai dawo. Insha Allah.
Malam, akwai tabbacin dama malam mutane suna hankalin suna kan wannan batu, duk da cewa wasu ba san alaƙar ka da autan Mamman ba.
Malam, wasu suna ganin cewa Autan Mamman yanayin hannunsa ɗin nan ana ganin cewa wasa ya bar shi kenan. To malam, mutane su ji daga bakin ka batun dawowar Auta wasa da kuma tabbacin rashin dawowarsa.
A'a, Autan Mamman zai dawo wasa da izinin Allah. Kuma za a yi mamakin wasan. Insha Allah.
Akwai tabbacin zai dawo wasa malam?
Zai dawo insha Allah. Kuma za a yi mamakin wasan da za a buga.
To malam, wasu suna ganin wannan hannun nasa kamar karaya ce ko jifa ne ko wani abin da ya kama da haka dai. Malam, yanayin alaƙar ka da shi Auta, mutane su ji ya wannan batu yake.
Eh, Autan Mamman mutum ne mai biyayya, yaro ne wanda yana mutunta ni ƙwarai da gaske. Ina mun biyayya ƙwarai ƙwarai da gaske, domin ko lokacin da ni tafi jihar Nasarawa, kaga baya nan. Amma aka kira shi da sauri ya zo.
Gaskiya ne.
Kuma ya zo ya mutunta ni da su garkuwaci da duk wani wanda ya shahara da dambe. Eh, sun mutunta ni. So haka nan insha Allah ba za mu bar wannan yaro ya koma gefe yana kallo ba. Insha Allah muna nan muna shiri, kuma zai dawo wasa, kuma wasan da zai buga, wato ba wai mutane na nan Najeriya ba kadai, har mutanen ƙetare za su yi sha'awar wannan wasan. Kuma insha Allah martabarsa da ɗaukakarsa za ta fita da abin da nake ma masu kallo da sauran mu kenan albishir. Insha Allah.
Zai dawo kamar da malam.
Zai dawo kamar da.
Ya ma fi da.
Kuma zai ma fi da in Allah da.
To malam, abu na kusa da na ƙarshe malam, a ayyukan ka ɗin nan malam, na san kana taimaka al'umma na wurare daban-daban.
Na'am.
A mutane suna neman ka a nambar waya. Zan so malam ya ƙara maimaita nambar waya kafin mu rufe wannan tattaunawa.
Eh to Malam Aliyu, kafin lambar waya na, ka dai san Asabar Lahadi nake ganin mutane saboda yanayin aiki na na gwamnati. Ka san har yanzu ba mu aje aiki ba. Kuma mutane su rinka mini uzuri. Akwai layi na wanda na MTN wanda nake WhatsApp da shi, wanda wani in ya kira bai samu ya magana da ba sai ya min magana a WhatsApp, ya ajiye man sako, insha Allah zan buɗe in ji, ko kuma ya min text message. So kuma lambobin waya na guda biyu ne. Akwai 080 34 580596. Zan ƙara maimaita lambar, 080 34 580596. Wannan layi ana kira na da shi kuma da shi nake WhatsApp. A mutanen ƙetare da yawa suna kira na da shi kuma suna min magana a WhatsApp da shi, da kuma mutanen Najeriya. Domin gaskiya alhamdulillah ina da mutane da yawa a ƙasashen A ƙasashen ƙetare suna nan da yawa gaskiya birce.
ƙetare.
So ba zan taɓa manta ba, amma akwai ta gayyata ma da aka so a mini zuwa Dubai. So kuma a cikin yadda Allah a lokacin sai ni ɗan zazzaɓi. To sai kuma ikon Allah aka bani aikin nishi a nan gida Najeriya. Gaskiya magana da lokacin ma sai kun ji ni a can. So alhamdulillah muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma layi na guda wanda shi kira na aka da shi amma ba na wasu da shi, shine 080 23 74 0519. Layi na na biyu wanda ba na wasu da shi amma na kira da shi shine 080 23 74 0519. Bayan haka nan kuma masu kallon mu da sauran mu, kowa ya kamata ya buɗe kunnen sa ji, ba in ba da address kawo ba wai kawo nake ba fa. Rafin Guza nake, sabon garin NDC Rafin Guza. Ina ba da address ne saboda matafiya waɗanda za su zo wajena, kamar yadda nake ganin mutane a sauran Lahadi. Amma yanzu ka san ba ni irin tara mutanen da yawa, na rufe kaɗan kaɗan nake yi ba don ban yarda in yi wannan taron da yawa, ba na son wannan taron da yawa. Wasu manya ma sun magana ana korafi, ana wasu wani ana ta mutane suna wahala wallahi, wasu in su zo suka yi isha'i ma ba su koma gida ba. To kaga wannan takura ne, ba za mu yarda da irin haka nan ba. Yawa, insha Allahu ga masu son gani na ranar Asabar ko Lahadi, wanda ya zo kawo hanya mai zuwa Rafin Guza ya samu mai keke nan fan ko mai mashin ko da mota kake ce akai ka gidan Malam Bayan Baiwa daga Allah, sabon garin NDC Rafin Guza. Zaka gida na akwai sabon ina guda biyu, akwai hoton mahaukaci da mahaukaciya da maciji. Zaka kuma an rubuta Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, ko masallaci ƙofar gidana. Duk wanda zai gwada ma wani gida ce shine gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, to kada yake yi indai ba wannan gidan ba ne. To shine gidana.
Wanda kuma da izinin Allah nan muke ƙoƙarin taimaka ma al'umma in dai ina garin Kaduna. Insha Allah akwai wanda kuma gidajen su ana ba su tsoro, ana zama lahiya, wasu a tura musu gobara gina ta konewa, wasu kuma a ta kiɗe-kiɗe. Da duk masu irin wannan matsalolin insha Allah in suka garzayo da izinin Allah za a taimake su kuma za a yi musu abin da ya kamata.
Malam, a cikin minti 1.5 me malam zai rufe mana da shi?
Na'am?
A cikin minti 1.5 me malam zai rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi shine ba ni da abin da nake so kamar addu'a. Ala kulli hal, ala kulli ina yi ma wannan ƙasa ta mu Najeriya addu'a, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ba mu zaman lafiya. Kuma shugabanninmu waɗanda suke mulkin mu, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu tausayi na taimaka ma al'ummar da suke mulka, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin imanin taimakawa, kuma Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana su kuma ya kare mana su da dukkanin shirin mashiri da dukkanin miyagun shirin miyagun ƙaddori. Allah ba su ikon yin adalci. Bayan haka nan kuma hawa yau kuma ina roƙo, don yanzu ƙoƙon bara ne nake roƙo ga masu kallon mu da sauran mu. Ina roƙo ga duk mai kallon mu da sauran mu, mu ci gaba da sa wannan ƙasa ta mu Najeriya addu'a, da wanda a ɗan Najeriya, da wanda yana Najeriya amma ba yana can ƙasashen ƙetare, da wanda kuma ba ɗan Najeriya ba ne yana can. To mu dai muna roƙon addu'a da Allah a rinka sa wannan ƙasa ta mu Najeriya a cikin addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dawamman zaman lafiya. Na gode.
To assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, malamin da yake taimaka al'umma da larurori irin na jinni, jifa da kuma shari na shedanu. Malam, idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake zagayowa domin ƙara tattauna da malam a wani lokaci kuma ba wannan ba. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.